نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ɗaya ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 13 ga watan biyu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Adabun Zifafi, za mu tashi ladabi na 35, shine malam yake cewa bir rifa'i wal banina ta hani'atul jahiliyya. Yanzu babu kyau idan mutum ya aure, an gane, ya tare da amaryarsa, babu kyau a rinka yi mata hani'a, a rinka yi barka da wannan kalmar, a ce bin rifa'i wal banina, wai Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, shine ma'anarsa bil rifa'i wal banina. Kalmar idan mutum ya tare da amaryarsa a ce Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, shine bin rifa'i wal banina, fasarar ta kenan. Yace ta hani'atul jahiliyya, wannan barka ce, addu'a ce ta jahiliya. Mutanen jahiliya ne suke yi in sun kai ainihin wato amaransu ko in sun kai angonsu, sai su ce ma bin rifa'i wal banina, wai Allah ya kawo kazantar ɗaki. Malam ya ce wala yaqulu bir rifa'i wal banina, yanzu bai halatta ba, an gane, yayin da mutum ɗan uwanka ya aure ko ƴar uwarki ta aure, ki mata wannan kalmar, ki gaya mata wannan kalmar, ki ce bir rifa'i wal banina, bai halatta ba. Kama ya fa'alu allazina la ya'lamuna, kamar yadda waɗanda ba su da ilimi, jahilai suke yi, bai kamata ba, dan za a ga har yanzu wani suna yi. Fa innahu min amalil jahiliyya, domin aiki ne na jahiliya, ɗabi'a ce ta jahiliya, bai kamata a kwaikwayon jahiliya ba kuma. Wa qad nuhiya anhu, annabi kuma ya hana ma, an hana fi ahadisa, a cikin hadisai masu yawa an hana. Daga tunda an hana, sai a yi wacce ya halatta, wacce annabi ya koya mana. Minaha, daga cikin hadisan gasu, anil Hasani, an karɓo daga Hasan al-Basri, shi ake nufi, anna Aqila bin Abi Talibin, Aqilu dan Abi Talibin wan Sayyidina Ali ne, ya girma Sayyidina Ali wajen shekara 10 ma. Aqilu bin Abi Talibin, kaga ba mun Sayyidina Ali shine tazawwaja imra'atan, ya auri wata mace min Jushumin, ya ƙabilar Jusham ce. Fadakhala alaihi alqawmu, sai wasu mutane suka shiga wajensa. Faqalu, sai suka ringa cewa birrifa'i wal banina. Ka gani? Eh, su ba su sani ba, irin al'adar jahiliya kenan. Allah ya ka kazantar daki, Allah ya ka kazantar daki. Faqala, sai ya ce la taf'alu zalika, ku daina faɗin haka, ku daina aiwatar da haka. Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an zalika, annabi ya hana haka. Ka gani, annabi ya hana, saboda haka annabi ya ku daina, ku daina. Qalu, sai suka ce fama naqulu ya Aba Zaidin, to ya baban Zaidi, me za mu ce, me za mu faɗa kenan? Qala, sai ya ce qulu, ku ce barakallahu lakum wa baraka alaikum, inna kazalika kunna nu'maru, haka aka umarce mu. Inna kazalika kunna nu'maru, annabi kenan, haka aka umarce mu. Kun gani an ce nu'mar, ana umartar mu, annabi haka ya umarce mu. Idan mutum yayi aure a ce mar barakallahu lakum wa baraka alaikum, ko kuma barakallahu lakuma, ai mun yi ko, wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bi khairin, ko fi khairin, ko ala khairin. Dan Allah ana ganewa, wannan shine abin da ya tabbata. Dan haka har yanzu zaka ji wasu saboda ba su san wannan hannun ba, wataƙila suna yi. An ga bin rifa'i wal banina, bin rifa'i rashin ilimi ne, jahilci ne, an gane. Dan haka da a ƙara, an gane, ta hani a ce ta jahiliya. Duk sanda dan wanka ya aure, yar uwarki ta aure, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, ko barakallahu lakum wa baraka alaikum. Da Allah ana ganewa, shine abin da ya tabbata, an hana wancan. Ladabi na 36, qiyamul arusi ala hidmatir rijali, tsayawar amarya ta tsaya wajen yi wa angwaye, wajen yi wa abokan angwaye hidima. In an zo yin walima, wanda ko gayyata walima.
Ina fata an gane, ba mamaki walima da ka gayyata a gidanka za zo a yi, wanda ka gayyato su zo gidanka su yi walima din, babu laifi matarka ta rinka sabin din, amaryar ta tashi ta rinka muku hidima, tana kawo abincin da za a ci a wajen, ta kakkawo plate platai ne, a ta rinka zuzzubawa ne, tana kawowa a wajen, duk tana zuzzuba muku kuna zazzaune, ya halatta, amma da sharadi in ta zamo cikin sutura ta musulunci ya halatta, kamar yadda za mu je. An gane, shine qiyamul arusi, tsayawar amarya ala hidimatin rijali, ta yi wa angwayenka, abokan angwaye, ta yi musu hidima, an gane, na kawo musu abincin da za su ci a wannan gurin, an gane, ko kuma a'a wani sa'i ne ma kawai ka gayyato abokanka gidanka, a zo malam kai abinci, ka ce matarka zo ku yi sa, zo ki sabin ɗinmu, ta ringa kawo ma abincin, ya halatta, amma da sharadi. Wala ba su, malam ya ce babu laifi min an taquma, an gane, ala khidmatil mad'uwina al arusu nafsuha, shine fa'ilin, an gane. Wala ba'asa min an taquma, taquma ɗin nan ina fa'ilinsa? Al arusu nafsuha. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Shine fa'ilin. Wala ba'asa, babu laifi, min an taquma al arusu, bari da ko karatun hada ma, babu laifi amarya ta tsaya nafsuha, ita da kanta, ala hidmatil mad'uwina, kaji na hada ma karatun ko, akan yi wa wanda aka gayyata hidima. Dan Allah ana ganewa, babu laifi akan waɗanda aka gayyata su zo walima ɗin nan, babu laifi ta tsaya ta yi sabin ɗinsu, ta rinka rarraba musu abinci, idza kanat, da sharadi idan ta kasance mutasattiratan, da sutura, sutura ta musulunci, an gane. Amma irin zaman da za ta yi ma, irin yanayin da take ma na amarya, amaryarka tuku-tuku da ita, an gane, ta ɗame kayanta, wata ƙirjinta a ɗame, wataƙila nonanta duk ya bubbullu ma, ta zo ta gabanku ta durƙusa ma, tana zuzzuba muku abinci, wannan haramun ne. Akwai masu yin haka, ɓanna ce, an gane, ta durƙusa, an gane, duwawu a ɗame, ƙirji a ɗame, an gane, tana zuzzuba muku abincin, wannan ɓanna ne, wannan haramun ne. Ta zamo mutasattiratan, ta suturce jikinta. Gashi can ku sauka ƙasa makaranta. Malam ya ce a ani ina nufin as-suturata al-mashru'a, sutura kuma ta shari'a. Ba wai an ce sutura ba, wannan suturar da ta sa ta ɗame jikinta, wannan suturar da ta sa ta ɗame duwawunta, wannan suturar da ta sa ƙirjinta ta ɗame har ya bullutso, ba sutura ba ce? Za ka ce tsirara take? Ai sutura ce ko? Ina nufin suturar da shari'a ta shar'anta ta yarda. Ita kuma wannan suturar da shari'a ta shar'anta, wa yushtaradu fiha samaniyatu ashiya'a, an sharɗanta mata, an gane, sharaɗai guda takwas. Duk suturar da ya mace za ta sa wacce ainihin shari'a ta shar'anta mata tana da sharaɗai guda takwas, ga su. Isti'abu jami'il badani, ya zama suturar da za ta sa ta game jikinta baki ɗaya, ta rufe jikinta, suturar ta rufe jikinta baki ɗaya, illal wajha wal kaffaini, fuskar ta kawai, shef ɗin fuskar ta kawai za a gani, sai kaffaini, tafukan hannayenta. Walau wannan, an gane, hannayen nata, kasan galalan hannayenta da matsanta, haramun ne a gansu. Ya zamo suturar da za ta sa ta rufe jikinta baki ɗaya, fuskarta, shef ɗin fuskarta babu laifi, tafukan hannayenta su kaɗai ne ya halatta a gani. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu na wannan suturar da amaryarka za ta sa ɗin, ko kuma a'a a koda yaushe ma in za ta fita, Allah ya kuna zinatan fi nafsihi, kada suturar ta zama mai ado ce a karan kanta, suturar kar ta zama ta ado ce, kar ta zama ta ado ce a suturar ita kanta a karan kanta. An ga haka ya zama wataƙila ta amarcin ce, suturar angwancin ce, suturar amarcin ce ta zo take raba muku abinci da ita, haramun ne. Sharaɗi na uku, an ya kuna safiƙan, ya zama mai kauri suturar, la ya shifu, ba a bata ba shara-shara ba ce, shine la ya shifu, ai la ya kuna shaffafan, kada suturar ta zamo sharara wata ana ganin shaf ɗin jikinta, ta zamo safiƙan, mai kauri kenan. Na huɗu, Allah ya sifa shay'an min jismiha, kada kuma suturar da ta sa ta Ta rinka siffanta jikinta lidhiqihi, saboda kuncinta. Kaga irin suturin da suke sawa ɗamammu yanzu kenan. An gane, za a ga ta siffata shape ɗin jikinta, ta siffata duwawunta, in ba pant za a iya gani, za a ga shatar pant ɗinta yana bayyana a jiki saboda ɗaya mai wannan tufafi. Tufafi ne na arna, haramun ne ya mace ta sa. In kuma kin sa, to daga ke sai mijinki. Amma ki sake fito wani ya shiga ya ganki da wannan suturar, bakin da aka gayyato, yan walimar da aka gayyato, kin ɗame. An gane, za ga wani sa'in dan ɗamewar ma idan ya fara tsufa fa tsagewa yake, ba za ta iya tsugunawa fa saboda ɗamewa. To haramun ne irin wannan kayan, lidhiqihi, malam ya ce saboda kuncinsa. Sharadi na biyar, Allah wala yakuna mutayyiban, kada sa turare, kada kuma ji tana kanshin turare. An gane, wannan din da ta zauna ko da a gaban naku ne, hakan za ta fita. Haramun ne tufafin da za ta sa bayan ya cika waɗancan sharaɗai ɗin, kada sa turare a ji. In ta sa turaren da ba za a ji ba, sai ka kusanta da ita, irin badi safari ɗin da ake cewa ba mu matsala wannan, amma wanda za ji ƙanshinsa haramun ne. Na shida, sharaɗi na shida, wala yushbihu libasar rijali, kada ya kama da tufafin maza. Tufafin da za ta sa a gidan naka ɗin ne, a waje ne, haramun ne ta sa wandonka. Kaga ta ɗauko wandon mijinta ta sa, ta ɗauko babbar rigar mijinta ta sa, ta ɗauko hula ta sa, wai a cikin gida tana zaune suna wasa, haramun ne. Haka in za ta fita haramun ne. Wala yushbihu, duk tufafin da ya mace ta sa kada ya kama da libasar rijali, tufafin maza. Sharadi na bakwai, wala libasal kafirati, kada ya kama da tufafin kafirai. Mafi yawa yanzu matan da kayan da mata suke sa yana kama da tufafin kafirai, dan asalin wannan tufafin mai ɗaya mai jiki, an gane, kafiran Sabon Gari ne suke yin sa, su suke sawa a Sabon Gari ke gani, asalin su suka fara ɗinka shi kafin mutanen masu koya. Kai tela, idan an zo an ce ka ɗinka wannan, ka ce haramun ne, to ba za ka ɗinka ba, ka ce ƙwarai ba zan ɗinka ba, dan ni ma Allah ya tsine mun in na ɗinka. A wai ya ce ba matsala, bare ya ɗinka, ba matsala, idan ta ce da yadda. Ha, to da ta ce ta yadda, kai ma Allah ya hana ka kai irin wannan ɗinkin. Eh, sana'ar irin wannan sana'ar haramun ne. Sai ka ce a'a, to ai yanzu duk garin ne, idan ban yarda ba zan ci abinci. Zaka ci abinci, Allah zai koro ma. Suna nan da yawa, duk matan mu baya musu irin wannan ɗinkuna, suna nan da yawa malam. Sai su zo kuma sai ga Allah ya sa ma albarka. Ka gane, za ka yi shuhura ma kai, sai kafi mai karɓar ɗamammun kaya cin abinci da samun arziki, saboda kai sai an wayi gari duk garin nan muna da yawa mu kuma wanda duk matan mu irin wannan kayan zumbul zumbul ɗin suke sawa, sai su kawo ma, Allah ya ka rasa inda za ka yi, saboda albarka ne Allah zai koro ma. An gane da kyau, wancan ɗin ko za ka karɓa in ma layi ake ma kai ma, saboda akwai fasikan, akwai fajiran, ba za ka yi albarka ba wallahi. An gane ko, ba za ka yi albarka ba rayuwa, ga tsinuwar Allah, ga kuma za a je a tadda Allah. Sai ka ce a ba zan ba, a'a ba zan ba, a'a. Sai ta ce wai har sai ka kama tip ɗin ma ka sa, ka kama duwawunta ya matse, wai da kansa fa, ba ma ita za ta yi ba fa, ba ma ita ba za ta yi ba, ta kama ta matse, ta ce a sashi ka matse sosai, sai ya kama ƙugunta, ya kama ya matse dan ɓanna, wai a garin nan, a garin nan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi mamaki nake, na rantse da Allah, abin da sa nake mamaki malam, Kano fa ake cewa fa, duk Najeriya fa, inda ka san Makka da Madina fa da a Najeriya haka Kano take. Inda ka san ƙasar Makka da Madina a da a Najeriya haka ake ɗaukar Kano. Gari ne na musulunci, gari ne da ake ɗabbaka ɗabi'o'i na musulunci kyawawa. Yau shekara 40 ina baka wannan labarin. Billahi lazi, idan mace ta yi mana magana zunduma muke a guje, don kada a kalle ma ga yayin iska ne mu. Billahi lazi, ka ji na rantse ma, ba na manta yau shekara 40, don ana gama Mai Tatsi Ne na tafi Kaduna. Ta yau shekara 40 da Mai Tatsi Ne, sai mu ce hadda ɗaya ma ko. To a daidai wannan lokacin, an gane, a 80 ko, billahi lazi, ina 80, 80 daidai 81 ina Kaduna. Mace da na zagaya wani layi kawai ina tafiya, na ga an ɗau wata mace an ɗora akan cinya, har ne ce ba Bahaushe ba ce, shine sababin gudowa ta daga Kaduna. Na ce wannan al'adar ba a yin ta a garinmu. Kaga sanan na gaya ma Kano gari ne kamar inda ka san Makka da Madina a da a Najeriya. Ina ce kai, wannan ɗabi'a ba a yin ta a garinmu. Mu da mace za ta ɗan shige a layi fa kawai, wane sai ka zunduma a guje, don kada wani ya ganka da mace kana hira kana magana da kai da ita, a ce ɗan iska ne kai fa, ko ƙanwarka ce, ko yakka ce, ko yar uwarka ce, ko maƙociyar ce.
Wana ya dawo, na ce to ni fa koma zan garinmu. Me ya dalili? Kaji kaji kaji, kawai ya girgile min dariya. Ana sha baku labarin saboda shi tun a sannan ma ya je Ingila. To in ka je ko Ingila ya ka gama ganin iskanci tun a sannan ma. Sai ya kirkire kawai da dariya ya share ni, da kaina na gudu. Billahi da kaina na gudu da Kaduna na dawo Zaria. Ya haɗo ne, ya haɗo ne, ya haɗo ni da kana da komai na dawo. Allah ya sa zan zama malam addini, zan je in karanta. Yi ganin na dawo, na ci gaba da biyayya ga Allah, na ci gaba da karatun addinin Allah. Da yanzu na zama dan iska. Kake abunka. Ah, to ai duk garin da kake ganin iskanci sai ka ɗabi'antu da su. Ah, ba kwa jin bawan Allah can da garinsu gari ne na maɓannata, lokacin da ya nemi tuban nan ya haɗa da mutumin nan ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba? Ko da yake neman Allah zai karɓi tubana, na kashe mutum 99, ya ce Allah ba zai karɓa ba, ya ƙarasa shi. Ya je ya tambayi wani malami ya ce wa zai tsare ma tuba? Garinku gari ne na maɓannata, gari ne na masu saɓan Allah, ba za ka daina saɓan Allah a garinku ba. Tafi gari kaza, gari ne na bayin Allah muminai, in dai har ka je garin Allah ya karɓi tubanka, dan duk garin biyayya suke ga Allah. Ashe akwai tasiri, an gane na gari, ɗabi'o'i, lalacewar gari yana ɗabi'antuwa ga 'yan garin. Sai sa ake tafafutuka a bambanke, a bambanke munanan ɗabi'o'i, a yaƙe su, a yaƙe su. Amma an ƙyale malam, a hankula, a hankula, a hankula, ga hina suna shigowa cikin gari da yan siket, shikenan an daina. Matanmu ne, 'ya'yanmu ne suke yawo a cikin gari da siket, 'ya'yanmu ne suke yawo da ɗamammun kaya a cikin gari, babu hijabi tuku-tuku, inda ka san 'ya'yan arna, da arna muka sani ai. Amma yanzu su ne, wai ba komai an yi shiru. To mu dai muna faɗi haramun ne, ku daina. Mun faɗa, Ubangiji kakka riƙe mu da cewa ba mu faɗa ba. Allah madaukakin sarki, mun faɗa haramun ne abin da ake yi. To haramun ne ta sa kaya ɗamammu, haramun ne ta sa kaya wanda suka yi kama da na kafirai. To yanzu kuma duk kayan da mata suke sa irin na kafirai ne, wani sa'in ɗinkin irin na kafirai ne, yanayin shaf ɗin ɗinkin da kuma irin haramun ne. Kuma ku ɗauko naku irin tsarin da za ku yi na musulunci, an hana mu kwaikwayon kafirai ta ko'ina. Walau ɗaya namiji ya sa kaya ɗamammu haramun ne, ballantana ya mace. Sharaɗi na takwas, wala ya kunu libasa shuhratin, kada ya zama kuma tufafi ne na shuhura. Ka yi sharaɗin guda takwas. Tufafi na shuhura, kalmar tufafi na shuhura, a san ka da su, a san ki da ita, kullum shi za ta sa. Baki ne kullum, fari ne kullum, ja ne kullum, shuɗi kullum, haramun ne. Hadda an ganta ce, ah, kullum me yasa hijabin nan shuɗi, me yasa rigan nan baka, me yasa hijabin nan fari, waye ce? Sa kowane irin kala a sa, amma kada ka yadda kai ɗa namiji ko ya mace, dan a nan Malam Albani ya ce an yi tarayya, ba sai ya mace ba, har ɗa namiji, kada ka ce tufafinka na shuhura ne. Kalmar na shuhura har a gane ka da shi, kai kullum in ba shewa za ka sa wani ba. To ita ma haka nan an yi tarayya a nan wajen. Malam ya ce wa qad wada'at kitaban khasan, na yi littafi na musamman akan wannan, li bayanil adilla, dan bayanin dalilai akan waɗannan sharaɗai guda takwas. Ba kirkiro su ne ba, a cikin Alƙur'ani, mina kitabi was sunna, daga Alƙur'ani da sunnar Annabi na tsamo su, ala sihhati hadhihi shurudi, akan ingancin waɗannan sharaɗai. Duk ya kawo sunan littafin ga hinan waɗubi'a fil madaba'ati salafiyya, an buga shi a madaba'a ta salafiyya bil Qahira, ta ismi Hijabul Mar'atil Muslima fil Kitabi was Sunna. Sannan aka ƙara buga shi a Maktabatul Islami iddata daba'atin, bugu da yawa. Amma daga baya wa gada a ɗaya ta haƙƙa tabi'ihi, na ba da haƙƙin buga shi akhiran daga ƙarshe li Maktabatul Islamiyya, ga wata maktaba na ce mata Maktabatul Islamiyya fi Umman, a Umman a can ya rasu. Falyuraji'uhu man sha'a, an gane, ka koma wanda yake so ya koma da shi, ina da shi, shi ma inda hali wata rana za mu yi shi, shi ma sai mu ɗauko shi ma zai girman littafin nan. Ya sa masa suna, ya canja masa suna daga hijabi ma, ya sa masa Jilbabul Mar'atul Muslima. Shine abin da shine sunan da ya sa man na ƙarshe, ina da shi, Jilbabul Mar'atul Muslima. Ko shari'an nan guda takwas gaba ɗayan su yayi ƙoƙarin kowanne ya faɗa ma hujja a Qur'ani da hadisi da maganganun malamai. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Yana da kyau ka je ka lalubi littafin, ka koya matarka, ka gaya mata shi. Mu ma wata ran wata ila za mu karanta shi, ka gaya mata in ta ji to, in bata ji ba ka sa ido, ka iya ƙwarƙwarinka.
In bata ji ba ita da Allah, amma bata ce ba gaya mata ba. Lalle duk tufafin da za ta sa ta fita waje, ko kuma ta sa a cikin gida yayin da ka kirawo baki ko ka kirawo wasu za a yi waliman nan da muke bayani yanzu, ana ganewa, ya zamo ya cika sharaɗan nan guda takwas. In ya cika, babu laifi ta rinka sabin ɗinku tana rarraba muku abinci. In bai cika ba, haramun ne. Kaga yanzu duk muna ganin kurakurai, ta je ta tsugunna malam, nonon ta tutsu tutsu tana zuba ma abinci, shi kuma daman ba kan abincin zai ga yana ƙurawa nonon ido. Wai ya zubi billahi, banna ya ta faru tun daga nan, banna ta faru malam. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Na koma sama. Na koma saman gida, ya ce wala ba'sa min an taquma ko ala khidmatil mad'uwina ala arusu nafsuha. Amaryar ita kanta, amaryar a bikin malam, sabon bikin, sabon tarewar, tana amarya, babu laifi ya zama ita za ta yi rinka hidima wajen kakkawa muku abinci, tana rarraba muku, amma fa da sharadi idza kana mutasattiratan, idan ta zama tana cikin sutura, sutura da ta tattare sharaɗan nan guda takwas da muka jero su. Kuma sannan wa uminatil fitnatu, an amince fitina, ko da sharaɗan sun cika, ya zama kuma an samu amintuwa daga fitina. In ko kaga ba amintuwa daga fitina, malam kar ka batta. Ni ina ganin yanzu ma kada a batta din shefi. Yanzu fitintunu akwai su da yawa malam, ina fata an gane. Duk da yanzu kaga ta sa har niqabin ma ta iya sawa, dan niqabi ma lalle ba wajibi ba ne, dan malam ya kawo a cikin wancan jilbabul mar'a din niqabin nan, amma ai ta ƙara sawa ma, dan wani yana dan kalle ma ita ɗin nan, shikenan, wai iyazu billahi. An gane, mutane babu nagarta yanzu, mafi yawansu ba nagari ba ne yanzu. Malam ya ce li hadisi Sahal bin Sa'adin, inda aka samu ta cika shar'ancan na suturan nan guda takwas, sannan an amincewa fitina, babu laifin ta rarraba muku abinci, domin ga dalili. Hadisin Sahal dan Sa'adin kala ya ce lamma arrasa Abu Usaid Sa'idi, lokacin da Abu Usaid Sa'idi ya angwance, shine arrasa, ya angwance da annabiya, ya gayyato annabi, wa sahabahu, ya gayyato sahabbansa su zo ai walima. Fama sana'a lahum ta'aman, ai bai musu abinci ba, wala qaddamahu ilaihim, bai kawo musu abincin ba, illa mar'atuhu, matarsa ce ta kawo musu abincin, matarsa ce ta yi musu abincin da ake ce mata Ummu Usaidin, ita ce shine mallan karatun, tana amaryarta kuma. Ballat wa fi riwayatin an qa'at tamaratin fi taurin min hijaratin min al-layli, kaji ta jika, shine ballat ko an qa'at, ta jika dabinai ne da ta san gobe za a kirawo su, sai ta nemi dabinai ta jika shi a ruwa. Kaji sobaro dan dabino malam yana da daɗi, kai na ga ma vitamin B ne, ya fi duk wannan lemo da kuke ta yi da zai haifar muku da cuta, su wani tiyara da shauransu. In kana yawan shan sa yanzu za ka kai ka asibiti, billahi lazi ka gamu da cuta ta sigari. Duk ku daina shan su malam, suna cutar da ku. Nemi dabinan ka kawai ka wanke shi, sai ka tsima shi da daddare, kafin safiya ya narke, ya ka mutsutsuka shi da hannunka. Abinda ta yi kenan, an gane, a mutsutsuka sai a tace malam, sai a sha. Lafiyin lemo ne malam, shi aka kawo annabi. An ƙa'attamaratin, ta jika dabinai ne, fi taurin, a wata ƙwarya, min hijaratin, amma fa ta dutse ce, minan laili, tun da daddare ta jika, ƙwaryar dutse ta samu. Kaji ko yanzu ka iya samun kaga langa ko kwano, an gane, ƙwarya ta dutse. Dama a ƙa'idar larabcin an ce tauru, ƙwarya ta dutse. Sai ya ƙara fassara ma min hijaratin don ka gano cewa kalmar tauru, ko ba fassara ma ba da larabci, in an ce ma tauru, ƙwarya ta dutse, ƙwaryar da aka sassaƙa dutse aka yi da ita, a ita ta tsima dabinan da daddare ta tsima, da rana kuma falan ma faragan nabiyu, aka kawo wa annabi abinci. Falan ma faragan nabiyu min dami, lokacin da annabi ya gama cin abinci, amma satuhu lahu, sai ta mutsukaka na mutsutsuka, ta mutsutsuka wannan abun, sai ta tace shi, ta tace, fasaqatuhu, ta kawo wa annabi, tutuhifuhu bizalika, wani sabon abinci ne, shine tutuhifuhu bizalika, wata tsaraba ce, wani sabon lemo ne da annabi bai san da shi ba. Kaji fa malam, in an zo biki ya kan kawo lemuna masu gardi, masu daɗi, wanda watakila wani sa'in kai baka taɓa sanin irinsu ba. Samu inibi, samu dabino, haɗa dabinan nan da inibi ne, kamar in gaya ma wani samfuri ma, da dabinan da inibi za a ainihin jika a markaɗa, an gane, a bikinka a rinka sha. Wayyo, aka ji mutane suna kai wannan inibi, rububinsa za ka gane yi, har guzuri sai an yi da shi, har kokawa sai an yi a shansa, saboda me? Tuttuhifuhu, Kai ma ka zo da wata sabon abu, ka zo da wata tsaraba sabuwa. Kalmar tutuhifuhu tsaraba, me yasa ake ce mata tsaraba? Duk inda ka ji an ce tsaraba, sabon abu ne da aka kawo da shi. Wani gari ne ka je ka dawo, sai ka zo da irin abincin garin, irin wani yanayi na abin garin wanda kunin garin ba ku da shi, shi ake ce mata tuhufatu. Yanzu ka san ma na tuhufatu da larabci kenan tsaraba. To tutuhifuhu bi zalika, dan ta burge annabi da shi, ta ba shi wani abu wanda bai taba sha ba. Haka akai kuwa. Fakana timra'atuhu, ga mahallin karatun kuma ma malam ya ce matarsa ta zamo yawma izin a wannan rana khadimahum, ita ta yi musu hidima. Wa hiya al'arusu, tana amarya. Ashe ya halatta kai ma an ka tabbatar da aminci, abokanka mutanen arziki ne, an gane akwai aminci, kuma ta yi sutura, ta sa zumbuɗe ɗin hijabi malam mai kauri, ta rube jikinta rub, ba inda za a ganta in ta zo ta tsugunna ma laifi malam. Hijabin da zumbuɗe ɗe malam, ta zo ta zauna, ta zuba abinci, ta zuba ma, ta ajiye wannan, ta zuba abinci, ba sai kai kayi ban kuma babu yi zaman ki a ɗaki, kai zo kai musu hidimar, ita kuma ta zaman ta a ɗaki malam. An zo an gaggaisa, ta leƙo, kun gaisa, shikenan ta koma wata. In kuma kaga ba laifi, ta yi hijabi zumbuɗe ɗin nan kamar da na gama da sharadi, duk sai ta zo ta yi sabin ɗin kuma malam, ta babba ku abinci, ta koma ɗaki, ya halatta, babu laifi. Ladabi na 37, algina'u wa darbu biduffi. An gane rera yar waƙa da kuma doka dundufa ga 'yan mata ko ga mata a biki ya halatta. Algina'u rera waƙa ka su matan fa, wa darbu biduffi da doka dundufa. Gashi nan ya ce bidan middali shine adduffu, wa qad tuftahu, aka mafata a ce addaffu, addaffu, adduffu, amma duffu shi yafi yawa. Wa huwa allazi la jalajila fi, an gane shine dukkan ainihin wato kiɗa ko bandirin da babu kacau kacau a jiki. An gane shine irin wannan bandiri ɗin da ake bugawa, amma wanda babu kacau kacau. Idan da kacau kacau a ciki haramun ne, yana ƙara yana ƙara. Ina ba ta an gane, a rinka doka shi. Fa in kana fihi, idan da kacau kacau, fa huwa al-muzhiru, shi ake ce mara ganga katuwa kenan. Ganga haramun ne su doka ganga, sun iya doka dindufu, za a gan shi irin yadda ka san dai bandiri haka yake. Da Allah ana ganewa, haka suke dan bubbuga shi ba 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 ba, a ringa dan bubbugawa. Ya halatta mata su buga da biki, banda maza. Maza suka buga haramun ne. Wa yajuzu lahu, ya halatta ga ango an yusmaha, ya ba da dama lin nisa'in ga mata fil arsi a angwanci, bi ilanin nikahi, da su bayyana da ana yin biki, bi darbi ta hanyar duka, ala duffi faqat, kawai a doki dundufa. Haramun ne dukan disco music, an gane, dan asharalle kirawo su jije jije ake cewa ko jiji, an gane irin waɗannan yaran fasikan yaran nan masu wannan jita ɗin da kaɗe-kaɗen nan haramun ne. Yasa ka can ya sauka ƙasa ya ga ma duk aka ce haramun ne, kuma matan ne kaɗai isu isu za su buga. Ma bai halatta kirawo samari ba, gan su ƙarati sun zo sun buɗe disco, an fito kan hanya mala. Jama'a a kiyaye, a ji tsoron Allah, billahi lazi haramun ne abin da ake yi. A rufe hanyar nan malam, matan nan da iyayen matan da tsohuwa da wace duk su fito su yi tarawa, an gane, da 'yan mata da maza da yara a yi ta shewa ana ihu. A kiyayi wannan malam, haramun ne. Amma isu isu dan wannan ainihin wannan duk a rinka bugawa babu laifi, amma disko haramun ne. Amma ya su ware disko din, a kawo lasfiƙoƙi tafka tafka, duk unguwan nan sai ka ji malam. An gane, in bai kwasa ba duk unguwan nan ya takara ɗaya. Haramun ne a tsawatar da su su daina. Wabil gina'il mubahi, ya halatta su ringa yan rera waƙa wacce ta halatta a yi, allazi laysa fihi wasful jamali, wanda a cikin ta babu siffata, an gane, kyan ya mace da batsa a ciki, wa zikirul fujuri, babu fajirci a ciki. Duk waƙoƙin da za su yi waƙoƙi ne za mu faɗi irin kwatankwacinsu. An gane, waƙa wacce ta halatta a yi ya halatta, wacce a cikinta babu siffata ainihin siffar mace, a rinka siffata mace ko a rinka batsa ana faɗa kalmomi na fajirci a cikinta haramun ne.
Wa fi zalika, akan wannan halaccin ya halatta mata a biki su dan buka dindufa, su rinka rera waƙoƙi wanda ya halatta a rera. A hadisu, akwai hadisai malam, ya halatta. Al-awwal, hadisi na farko, an Rubayyi binti Mu'awwizin, daga Rubayyi wa yan Mu'awwizu. Mu'awwiz babanta yana ɗaya daga cikin wanda suka kashe fir'auna, fir'auna hadhihi al-umma, fir'aunan wannan al'umma, Abu Jahal kenan. An gane, da shi da ita da babanta da baba da Mu'awwizu da wa kenan? Da Aizu ko? Su biyu ne, Mu'awwizu da Aizu su biyu ne, samari malam majiya ƙarfi. Suka zo suka samu Abdurrahman bin Auf, suka ce waye Abu Jahal ne da Allah? Tunda su mutanen Madina ne, Abu Jahal mutumin Makka ne, su Abdurrahman ai mutumin Makka ne ko? Zo suka samu Abdurrahman, Allah waye Abu Jahal din can da ya damu annabi ne, mugun kafirin nan? Sai ce ka gan shi can, kun gan shi can, me za ku yi mada? Suka ce so muke mu sauke makai, yau za mu kai shi lahira. Sai ce kun gan shi can. Ya ce wallahi da nuna shi kafin rafa baki na tuni sun diran mar, tuni sun diran mar, kafin ka ce mai tuni sun sauke makai. Samarin nan mala, Allah ya saka waɗannan samari mala. Aji samari yan gaske kenan malam, ba yan gangan ba irin mu. Mun da kuka sani malam, sai da ta maula ko sai kalle kalle, sai gashi nan dai. Allah ya tsare malam. Ka je wa Allah, me zaka ce wa Allah, me kai wa Allah? Kala ita ba mu labari, ta ce kala, ta ce ja annabi, annabi ya zo, ya dakhulu, ya shigo gidana, hina buniya alayya, lokacin da na tare, lokacin da aka aurar da ni na tare, sai annabi ya shigo gidana. Fajalasa, ya zauna, ala firashi, akan shimfiɗa ta, majalisika minni, inda ka zauna ɗin nan, kai wanda nake baka labarin nan. Ai gashi nan, alhidabu lirawi anha, ai wai tana magana ne ga wanda ya rawaito maganar daga wajenta. Annabi ya zauna inda ka zauna ɗin nan, nan ya zauna. Faja'alat juwayratun, sai wasu 'yan mata, kaji an ce juwayratun, kaka ɗauka mata ne girshika girka, 'yan mata, ƙananan yara, 'yan mata. Sai suka zamo lana, 'yan matanmu ne, yaran gidanmu ne, yaran ƙabilanmu ne. Ya daribna biduffi, suna doka dundufa, wayan dubuna man qutila, suna yin waƙa ta waɗanda aka karkashe mana, suna yin rasa'i, waƙa ta rasa'i, yabansu, irin waƙa ta yaban iyayensu da aka karkashe, min aba'i, na iyayenmu da aka karkashe, yau badarin, a yaƙin Badar. Suna waƙoƙi irin na yaban iyayensu da kakannin kakanni da aka karkashe a yaƙin Badar. Iz qalat ihdahunna, sai ɗayarsu ta ce a waƙar, wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadi, a cikinmu muna tattare da annabin Allah, annabin ya san abin da za a yi gobe. Faƙala, sai annabi ya ce, da i hadhihi, bar wannan magana, ki ce muna da annabin da ya san abin da za a yi gobe, bar wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, ci gaba da abin da kike faɗe na yaban iyayenki ne da suka mutu, ba laifi ba ne wannan. Babanka ya mutu, ku rinka yi musu marsiya, addu'o'i, yabo na mutanen kirki ne, Allah ya ji kansu, Allah ya musu alheri. Ci gaba da faɗin waɗannan abubuwan, amma daina faɗin wannan kalmar, ba daidai ne ba ne, ban san abin da za yi gobe ba, sai dai idan Allah ne ya aiko mala'ika ya sanar da ni. Amma a ce na san abin da za a yi gobe, Allah ne kada ya san wannan. Kaga saiti ne da annabi ya saita su har yau har gobe. Kaga mutum zai laifi, ko yara za su yi laifi, ko matanka za su faɗo, sun faɗo ta kalma mummuna, gyara musu, ka ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wannan hadisi me yake nuna mana? A bikinta yara ƙanana ko mata ko suna buga dindufa ko annabi ya ce kar su ƙara, ya hana su, ya ce masu gaba da wannan waƙoƙi da dindufa, kuma a gabansa ake ci gaba da yi, ya ce su ba laifi. Ashe yara ƙanana mata in suna yi, kaji kaji har za mu gama karatun nan ba za ka ji an ce maza ba, ba namiji ko ɗaya. Juwairatun lana, an gane, juwairatun lana, an gane, jariya, tasagiri ne na jariya, ƙaramar yarinya, sai ka ce mata juwairatu, wato ƴar ƙaramar yarinya, ba ma 'yan mata ne gandan gandan ba, yara ƙanana ne kana ji, an gane, balantana har da ku iyaye sai ku zo ku ta tiƙar rawa, an gane, babu laifin kun zo kuna kallo yara ƙanana suna ɗan waƙoƙinsu, ana nishaɗi malam, duk wanda ya shige zai ji tashin kiɗan ma, tashin ainihin dindufa ɗin, babu laifi. Me yake ana aya bikin wancan ake, ya halatta.
Ba a kirawo ƙarti ba, an gane, maza su zo ko kuma kuɗin abin addini. Akwai yanzu wanda suka ɗauki kiɗa da rawa addini ma, ga ƙaton tsoho da furfura ya tsufa, amma yana ta waƙa, yana ta rawa, yana ta rawa. Babu wannan addinin Allah, babu shi wallahi, wallahi babu shi. Ina gaya maka, Allah ka shiryantar da su. Babu. Asani hadisi na biyu, ana Aisha ta, an karɓo daga sayyida Aisha, ba ya ce ma akwai hadisai da yawa akan haka ba. Annaha zaffat imra'atan, ta kai wata mace ne, wata amarya, ta yi wa kwalliya, ta kai ta ila rajulin, ta kai ta gidan wani mutum min al-ansari, daga cikin mutanen Madina. Fa qala nabiyullah, sai annabi ya ce ya Aishatu, ya ki Aisha, ma kana ma'akum lahun, ko ba ku dan wani wasa in za ku kai amarya haka ake a kai amarya sulu shuru sunkun sunkun, a je a kai amarya babu dan waƙoƙi. Fa inna al-ansara, su mutanen Madina, yu'jibuhumullahu, dan wasa yana burge su in za ka yi amarya. Haka mutanen Makka kenan ba su saba ba, su sulu suke kai amarya, sai yasa ita ma za ta kai ta. Amma mutanen Madina suna son dan nishadi in za ka kai amarya, an ba ku dama, ya halatta, rangwame ne malam. Musulunci ba yi da takurawa, ce an takurawa mata ma kasi nishadi lokacin biki. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bi lafazin, da lafazin, faqala, sai annabi ya ce fa hal ba'astum ma'aha jariyatan Aisha, ba kun hada wannan amaryar da wata yar kuyanga ba, da wata yar yarinya, tadribu biddufi, da za ta rinka doka dundufa, wato ganni, tana yar rera waƙa akan hanyar bara za su taraka ta, ta tafi tana dan daddoka wannan, duk inda aka gansu an san me biki ne, amarya za su kai. Da Allah na ba kun hada ta da wata yar yarinya ba da za ta ringa dan doka dindufa, wato ganni, tana rera waƙa. A qultu, sai nace taqulu ma, to ya Rasulullah, me za ta ringa cewa in za ka kai ta din? Qala, sai annabi ya ce taqulu, kaga annabi ne ya koya musu ma. Ta tafi tana atainakum atainakum, gaya ku ye gaya ku yanku, haka take ake cewa ko ita ce aya ka fasara. Ka san iyayenmu duk abin da suka sani irin wannan malamai ne a da kai su fassara. Mu yanzu kaga sai ki zauna malamai su shiga su faskare su fassara su koya musu, sai a ƙyale su, su za su rinka yi ba a sa musu ido ba. Kai ku zo mu ji waƙar da kuke yi. A bata kamata ba, bai halatta wannan uku rinka yi ba. To abba, ya za mu rinka yi? Ga waƙar da za ku rinka yi, sai a ƙera musu ita, a tsara musu ita. Gashi annabi ya tsara musu, ku tafi kuna gaya ku ye atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum. Ai shine ma'anar gaya ku yi, shine ma'anar gayan ku yanku. Mun zo muku, mun zo muku, muna gaida ku, kuna gaida mu, shine fahayyuna nuhayyikum, ku gaida mu, mu gaida ku. Laula adh-dhahabu al-ahmar ma hallat biwadikum. An gane, ba dan zinare ja ba, an gane, ba dan mun san kuna da arzikin da za ku ba wa ‘yarmu jan zinare ba. An gane, da ‘yarmu ba mu kawo ta kwarinku ba, da ‘yarmu ba mu kawo ta unguwarku ba, da ‘yarmu ba mu kawo ta gidanku ba. Mun san gidanku akwai kayan ado, hallat hallat kayan ado, az-zahabul ahmar, an gane, zinare ja ina da daraja, ina da tsada. In ya mace ta sa shi gwalagwale, in ta sa shi malam zai kara mata kyau, zai kara mata ado. Ba dan mun san kuna da kulawa wajen ainihin yarmu ku ba ta kayan ado ba, da ba mu kawo ta gidanku ba. Shine abin da karatun yake nufi. Walau lal hindatu samara uma saminat azarikum. Walau lal hindatu samara, ba dan alkama ba, jar alkama ba, ita ma ta fi kyau, ta fi farar alkama. Ba dan jar alkama ba, da 'yan nan da 'ya'yayenku ba mu ga sun yi bullu-bullu ba. Azarikum jami ne na azara'u, budurwa, budurwa. Kallon 'ya'yanku muka yi. Ashe za ka ba da 'yarka aure, ka kalli wanda zai aura tukun, ka je ka binciki gidajensu, ka ga arramammu ne 'ya'yan gidan, an gane, ƙarramasassu ne, masu ƙiba ne. Da Allah dota ishara ce fa annabi yake nuna wa malam. Mun kalle ku, mun ga 'ya'yanku kuna kula da su, kuna kula da yi musu ado, kuna kula da ciyar da su alkama, an gane, gurasa alkama da za su yi bulbul su yi ƙiba, su yi samu ma muka ba da 'yarmu zuwa gare ku. Mun san ba za ta yi yunwa ba, mun san ba za ta yi mai, ba za ta yi ƙazanta ba, ba za ta yi ainihin zamo 'yar dukununu ba.
Dan Allah kuna ganewa? Dan Allah kuna gane irin hikimomin waƙoƙin? Da irin wannan waƙoƙin idan ka je kana jin gaya koyan ku za ka ga akwai irin wannan ma'anonin. Da Allah ana gane, ni ban kiyaye ta ba ne, ina fata an gane, dan ba haƙƙi na ba ne in kiyaye. Amma in kana jin waƙoƙin nan na gaya kuye zaka ji duk akwai irin waɗannan ma'anonin. Irin waɗannan waƙoƙi ba matsala ba ne.
Suna cewa gaya ku masu gida.
Eh.
Ku mun kawo.
Mun kawo.
Mu ba mu doke ta, mu ba zage ta, sai ɗan garin kuka.
Sai ɗan karan kuka, kaji, ba mu doke ta ba, mu zage ta ba, sai ɗan karan kuka. Da Allah duk wannan ba manufofi ne masu kyau ba? An gane, manufofi ne masu kyau. Haka zaka ji ana faɗe, ana kuma faɗar kalmomi na ai musu wasiya, ga irin mun kawo ku kulan mana da ita, an gane, kaza kaza kaza. Da irin wannan waƙoƙi malam ba batsa a ciki, waƙoƙi ne da suke nuna nasiha da shauransu. Kama a nan, an gane, ba dan mun san ku masu kula da 'ya'yanku, kuna kula da su wajen ado ba, ‘ya'yanku kuna kula da su wajen ciyar da su, an gane, gurasa alkama da take sa ya ta ƙiba, duk mun kalla da ba mu kawo ‘ya'yanmu ba. Wannan abu ne mai daɗi ko abu ne mai kyau. Irin waɗannan waƙoƙi malam babu laifi, mu ma yanzu sai mu ji a irin waƙoƙin da suke yi. In mun ji masu ma'ana ne, masu manufofi ne, ku ci gaba da yi. In ba musu da manufofi, mu ce a kada mu ƙara ji. To yaya za mu zauna mu ɓata hankalin dare, mu zauna mu ɓata hankalin dare, lalubo musu irin waɗanda za su ringa yi. Ina fata ana gane da kyau ko? Kamar yadda aka ce Aliyu Na Mange ko? Aliyu Na Mange ba, ina jin ko shine Aliyu Na Mange ko wanda yake Zariya ko? Asalin waƙoƙinsa kenan. An ce zuwa iya tadda 'ya'yansa in suna da ko in suna da kau ɗin nan, sai ka ji suna da kau suna ta waƙoƙi irin waƙoƙin nan, sai ji waƙoƙin bai su dace ba. An gane, ya ce a shine sababin yin wannan waƙa da yi. Ya jero waƙoƙi na yaban annabi kala-kala, inda ya ce to waɗannan waƙoƙi su ya kamata ku rinƙa yi. Shi kenan in kuna da kau, sai ka ji yanzu duk kuma suna ta waƙoƙin nan na Aliyu Na Mange. Kaga ai kaga sai kakka duk sai suka iya suka kamar yadda na taɓa jin shine sababin yin waƙoƙin nasa da ya rinƙa yi. To duk irin wannan yana da kyau, mu ma sai mu ɓata hankalin dare mu lallabo musu waƙoƙi masu kyau, an gane, masu daɗi daidai gwargwado, masu manufofi, wanda zai zama wata ila nasiha ne ma da yadda ita kanta amaryar za ta rinƙa biyayya ga mai gidanta, ta yi biyayya ga ainihin dangin mijinta da shauransu. Sai mu rera musu, mu koya musu, sai su rinƙa yi. الثالث hadisi na uku, an hade daga sayyida Aisha aidan har yau, tace annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, sami'a nasan, ya ji wasu mutane, yughannuna, suna rera waƙa, fi arsin, a wani biki, wa hum yaquluna, amma baga abin da suke cewa: wa uhdi laha akabash yabahbahna fil marbad wa hibbuki fin nadi wa ya'lamu ma fi gadi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa zawjuki fin nadi wa ya'lamu ma fi gadi. Qalat, tace, fa qala rasulullah, sai annabi ya ce, la ya'lamu ma fi gadin, ba wanda ya san abin da za a yi gobe, illa Allah subhanahu, sai Allah tsarkakken sarki, kar ku ƙara. Wa uhudi laha akabash, wa ina ba ta raguna, ina ba ta raguna. Kaga wannan waƙa ce mai manufa. Amurka ka ce zaka ba ta raguna, yubahbahana, masu kuka raguna, fil marbadi, a garken su. Almarbad garken raƙuma kenan, amma garken tumakai kenan, amma asalin marbad inda ake busar da dabino. An je an labto dabino, an gane, sai a je a shashanya shi kafin ya bushe. Inda ake shanya shi shi ake ce ma almarbadu, amma akan ɗauke shi a bawa wasu a nan garke na tumakai, garke na awakai da suke zuwa. Akabashu, an gane, raguna. Wa hibbuki, masoyinki kenan, finnadi, yana can ainihin wajen ainihin shaƙatawa, wajen ainihin tattaunawa, shine nadi. Nadi inda mutane suke zama suna hutawa, a kawo abinci a ci, har giya ma ana kawowa a sha, shi ake kiransa nadi. Ga hinan can a ciki akwai shi a Qur'ani. Wa zai tuna mun wajen? Akwai shi a Qur'ani mana, fin nadiya. Gashi nan, akwai shi a Qur'ani nan ƙasa ƙasa kuwa. Falyada'u nadiyahu, falyada'u zabaniya, nadi nadiya. Allah ana yaje ya kirawo yan kulab ɗinsa, abokan hirarsa, nadi kenan, nadiyahu, wanda suke zaune a nadi. Wahibbuki fin nadi, an gane, wai masoyinki yana can wancan kwarin inda ake zama, ake hutawa, ake dan shan abinci, a sha giya da shauransu. Wa ya alamu ma fi gadi, ya san kuma abin da za yi gobe. Sai annabi a take a nan ya saita. Wata ruwayar, wa zaujiki, mijinki, fin nadi, wa ya alam, ya san fi gadi, Qalat, tace sai annabi ya ce a'a, la ya'lamu ma fi gadin, babu wanda ya san abin da za a yi gobe illallah. Kaga in sun ci gaba da yin waƙoƙin ba laifi ba ne, su cire wannan kalmar wa ya'lamu ma fi gadi, su cire ta kawai, ita ce laifi a ciki. Amma in sun ci gaba da wannan waƙoƙin annabi ya ce laifi ne, ba laifi ba ne. Da Allah ana ganewa? Bismillah. Ka yi min afuwan ɗau wayan nan dai tun da za ki mu. Assalamu alaikum. Ta shiga karatu muke yi, in ma gama zan kira Wike. Karatu muke, in ma gama zan kira Wike. Eh, karatu muke. Jama'a ana gane karatun da kyau? Kaga waɗannan waƙoƙi annabi ya ce sami'a na san ko ya ji suna yi, amma a ciki me ya gyara musu? Sai yasa an suna yi a bujuro a saurara a ji abin da suke yi, abin da na daidai ne a tabbatar da su, ba laifi ba ne. Abin da ba daidai ba a ce a'a, abu kaza ba daidai ba ne, ku soke shi, shikenan. Arrabi'u, hadisi na huɗu, an Amir bin Sa'ad al-Bajali, an karbo daga Amir dan Sa'ad al-Bajali kale ya ce dakhaltu, na shiga ala Qarazata bin Ka'ab, a wajen na shiga wajen Qarazata dan Ka'ab, wa bi Mas'udin da Abi Mas'udin, wa zakara salisan, ya ambaci na uku ma, zahaba alayya, ya ce na manta ne. Yace wa jawari, ya ce ya ambaci na uku ma, amma na manta da na uku. Wa jawari, yan mata kaji ba su ne jawari, jami ne na jariya, ya daribna bidubbi, suna doka dundufa, wa yughannina, suna rera waƙa. Fa qultu, sai na ce taqirruna ala hadha wa antum ashabu Muhammadin, yanzu kun yadda da yin wannan, kuna sabon annabi Muhammadu a gabanku ku tabbatar da wannan waƙoƙi da ake, tunda ya ce wa jawari ko ‘yan mata ya daribna bidubbi wa yughannina, sai ce ah, ku tabbatar da yin wannan abu kuma kuna sabon annabi. Qalu, ya suka ce innahu qad rukhisa lana, ya ce ai an musu rangwame, an yi rangwame fil arasati, inda a biki ne, inda a biki ne an yi wa mata rangwame irin wannan. To kaji fa jama'a, ruhusa ce, ruhusa ce. Kaga ba yana nufin wai lalle ba ne, in ba su yi ba za a ce dole ya sun yi ba, an gane. Kuma asalin abin ya zama haramun kenan. Yanzu kenan abin da malamai suka faɗa, an gaje karanta ainihin sharhin Imamun Nawawi na Muslim ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce walau matan idan suka yi shi ba lokacin biki ba, shi dokab dundufa ɗin da waƙoƙin sai a ce musu haramun ne, don shagala ne, gafala ce. Don kalmar ruhisa ya ce, sai suka ce duk inda kaji an ce ruhisa to a lokacin aka halatta. Fa iza zalatir rukhsatu, fa iza zalatil illa zalatir rukhsa, da zarar bikin ya kau, ruhusan nan mata kau, yanzu mata haramun ne ko da yaushe kenan su rinka doka dindufa suna wagogi ana nishadi, haramun ne a ko da yaushe. A wani lokaci ne ya halatta gare su aka yi musu rusa? Yayin biki. Idan illan nan ta kau, rusan nan ta kau, to ya kuma maza da dama, maza kawai za ku mai da kiɗa kamar halali a koda yaushe, a wayarka titin titin, a tafiya a motarka, a babur ɗinka gagagan gagagan, titin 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 titin. Wa ya gaya ma ya halatta ka ji kiɗa? Wa ya halatta ma? Wa ya gaya ma jin kiɗa halali ne? Zamanin biki ne kadai ga mata, shi ma yana kawa, inda za su ci gaba da ji haramun ne. Ka karanta sharhin Muslim, abinda Imam Muslim ya faɗa kenan, abinda malamai suka faɗa kenan malam. Amma an ɗauko kaɗe-kaɗe ya zama inda ka san wajibi, inda ka san halali. An gane hadisin annabi yana ƙara tabbata ga al'umma da ya ce yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azifa. Ya ce za a yi wasu al'umma a ƙarshen zamani za su halatta zina, za su halatta sa alhariri, za su halatta kaɗe-kaɗe. Gashi nan kuwa in ba sun halatta ba, in ba ka ɗauke shi halali baya, za ka mai da shi a headphone kana ta jin kiɗa a rediyonka, an gane ko, a kwance, a motarka, a babur ɗinka, a gidanka, a kowane lokaci jin kiɗa kawai gagagan gagagan gagagan. Wa haramun ne jin kiɗa, haramun ne, babu inda ya halatta. Inda ya halatta ɗaya ne rak, shine a wajen biki, nan kaɗai aka toge, duk malamai sun yi babi, amma in banda nan babu inda suka yi babin halaccin kiɗa, babu. Ya kawo shi a cikin mai adaima sai da sallah kuma, shi ma lokacin nishaɗi ne, sai da sallah mala fil idi, an gane, wal mai kuma wal a'rasi, a ranar sallah, ranar idi, shi ma ga mata ɗin, ga ƙananan yara ranar idin ma ba.
Ranar idin ga yara ƙanana da mata ya halatta, da tsofaffi ya halatta. Da Allah ina ganewa eh? Har tsofaffi ma ya halatta. Ran sallah fa ma tsofaffin, ina fatan an gane, har tsofaffi ma an sun je sun yi nishaɗi ran sallah, bukukuwan sallah nan suna shigewa, kada a ƙara yi. Qadaru hisalana, an mana rangwame fil arasati wanne yaha, an mana rangwame mu ringa kuka, kuka na sharrabe inda musiba, yayin da Allah ya jarabe ka da musiba, babanka ya mutu, babanka ta mutu, sai ga kana kuka na sharbe, ya halatta, amma banda ihu. Wa hiya wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, wa fil buka'i, kai an mana rangwame ma mu yi kuka alala mayyiti, ga mamaci, fi gairi niyahatin, amma banda ihu, wanda kuka na ihu, mazanmu da matanmu. Amma idan da za ka ƙi kukan shi ya fi, amma kurin sai aka kana sharbe, hawaye yana ta zuba, a ba wanda zai takura ma, ba wanda zai ce dole sai ka daina wannan hawayen. Masifa ce Allah ya jarabe ka da ita. Mahaifi ne ya mutu, mahaifiya ce ta mutu, ɗanka ne ya mutu, matarka, wani bala'i dai daban ma, an gane, tausayi ne, wani masifa daban ma da ta bujiro, kawai sai aka kana ta hawaye, babu laifi. Amma hawayen a haɗa shi da ihu, a haɗa shi da kuka, wayo Allah na, na shiga uku, a wannan haramun ne kuma Allah ya tsine duk wanda ya wannan. Shine niyaha. Mata ne, maza ne, kawai ya inda kukan aka ji sautin sa haramun ne, amma kawai sharbe ake yi, babu laifi. Annabi ma yayi. Ka ce Rasulullah, ya ka hana mu kuka muka kana yi? Yace ba wannan na hana kowa, kuka na ihu, kuka da sauti zai bayyana shi na hana ku, amma wannan tausayi ne, ba matsala. Hadisi na biyar, alhamis, hadisi na biyar, an Abi Balajin Yahya ibn Sulaimin qala, ya ce qultu li Muhammad bin Hadibin, na faɗa ga Muhammad dan Hadibin, tazawwajtu imra'ataini, na auri mata biyu, ma kana fi wahidatin minhuma sautun, ya ce kowace da na aura babu inda aka doki dundufa, ya'ani duffan, babu sauti a bikin da na yi, a auren da na yi na waɗannan mata guda biyu da na aura, ba inda aka wani doki kiɗa, babu inda aka yi wani sauti na dukan dundufa. Faƙala Muhammadun, sai Muhammadu radiyallahu anhu ya ce, ƙala Rasulullah, ya ce annabi ya ce, faslu ma bainal halali wal harami as-sautu bid-duffi, ya ce ai bambancin halali da haramun a ji sautin tashin dundufa shi yake nuna aure ne wannan na halali. In ba mu ji tashin dundufa ba, watakila haramun ne, watakila kumbiya kumbiya akai, watakila zinata kumbiya kumbiya akai aka hada auren, ba halali ba ne. Ai bambancin aure na halali da auren da ba na halali ba, mu ji tashin dundufa babu laifi. Sai ya gaya mar, ya ce wa ya ce ma wannan? Ai ba ka tsananta wa kanka, ka ƙyale su, a kirawo masu ƙwarya su rinka buga ƙwarya, an gane, turkaka turkaka, a yi ta malam, amma banda baza. A waƙoƙin da take yi akwai masu batsa, banda baza, an gane. A samu ɗan dindufa a ringa ɗan bugawa, mandiri a ringa ɗan bubbugawa, an gane, suna bubbugawa, ana ɗan rera waƙoƙi a wannan da an ji me ake aure ne, kowa zai san aure ne, amma a yi shi sumumu ba wanda ya ji, alama kumbiya kumbiya kuka kenan, an gane. Wannan shine yake bambance aure na halali, shi sautin dindufan nan shi yake bambance aure na halali da aure na haramun. A sadisa, hadisi na shida, a'linun nikaha, annabi ya ce ku bayyana da aure. Ai to ta za a bayyana da aure an ba ji dan tashin wannan dan dindufa din ba? A'linu wan nikaha, ku bayyana da aure. Bai halatta ka aure ba wanda ya sani ba, ka sanar. An sanar ta ina? Yayin da za a kama ita, a ji ana ɗan doke-doke, ana bige-bige na dindufa nake nufi, shine ɗan doke-doken, a ji ana ɗan doke-doken dindufa, an gane ko, da ɗan waƙoƙi, suna rera ɗan waƙoƙi malam, a shigo da ita, a duk maƙota za su san cewa aurewa ne yayi, aure aka yi, amarya aka kawo. Alhamdulillah, ina gana nan za mu yi tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka dace mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka dan falalarka, dan jin ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana shugabanni na gari ya Allah. Allah, duk abin da ya dame mu ka ije mana shi. Allah, duk wanda zai fitine mu a wannan rayuwa ta mu, zai fitina addinin mu, zai fitina rayuwar mu, ya Allah kai mana maganin sa. Allah ka mana maganin kowace irin fitina. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna.
اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت، لا كاشف له إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.